والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. نحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan majalisi mai albarka na Dutsen Tanshi Majalis, ba don komai ba sai don ci gaba da karatu a littafin malamin malamanmu Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdulsalam ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda an haife shi hijira da shekara 661, sannan ya mutu 728, wato a yau 5 ga watan Safar, hijira na shekara 1448, wanda ya daidai da 19 ga watan Julai, miladiya 2020 da wato shida. Yau shine zama na 16, haka ne ma'an nafi'u? 18, ok, na'am. Wato yau ne zama na 18 a cikin zaman maki da muka ɗauko a cikin wannan littafi mai albarka. In ba a manta ba, sati da ya gabata wato mun yi karatu a cikin sifofi na alistiwa, wato sifofi da suke gwada Allah subhanahu wata'ala ya daidaita akan al'arshinsa, wanda suna cikin sifofi da aka ringa bugawa da 'yan bid'a a jiya da yau. Suna cikin manyan sifofi da suke ta'awili wato na Allah subhanahu wata'ala. Istawa sai ce ma'anansa istaula, wanda wancan satin da mun ɗan ga radiddika da aka musu. To insha Allah za mu tashi daga nan, amma gabanin mu je akwai wani ɗan gajeren tsokaci da za mu yi, ba za mu ɓata lokaci ba. Eh, ba zai shige da minti 5 ba insha Allah sai mu je karatu. An samu wace yan ɗarika Tijjaniya sun samu wani babban lauya wanda ya faɗo fagen da ba nashi ba kuma bai shafe shi ba. Eh, idan da ya tsaya a can hayaniyarsu ta siyasa da wato tsayawa akan abin da aka ɗora musu gagar saukewa da sauƙi. To amma na sabiya da wato kakkamba da kuma neman bala'i wa kai, shi ma sai tsomo baki cikin abin da ya shafi addini. Ya faɗi maganganu wanda da asali a bakin shehunan Tijjaniya muke ji. Ma'ana kamar yanzu dai shehunan sun kasa, su ma 'yan siyasa wanda ba su san komai a addini ba, su ma sun fara ba su kariya. Wani daga cikin gwamnoni yake cewa wai ai mu ɗin nan kusan kowa da Salatul Fati aka ɗaura auren mahaifiyansa. Wai ma'ana muna zagin abin da kuma duk da mahaifanmu da shi aka ɗaura aurensu. To kaga wannan magana ce ta zunzurutun madaran jahilci da rashin fahimtar addinin musulunci. A kaddara a ce ma haka ne yin da ya faɗa ce da salatu, sai me? Yau addinin musulunci mutum ne shekara 70 a cikin kafirci da matansa da 'ya'yansa. Misali a ce a kaddara yana da mata huɗu, yana da 'ya'ya misali a ce 30, sai suka musulunta. Sai a zo a masa gori a ce ai duka a kafirci aka haife ku. Bal ma a ka'idan shari'ar musulunci auren su yana nan daren, baya bukatan gyara. Yau kafiri in ya musulunta ba bukatan gyara aurensa da matan shi. Shi yasa malamai sukan yi istinbati a cikin faɗa Allah subhanahu wataala wa mar'atu hammalatal hatab. Allah ya ce da matansa wanda ta kasance mai yawan ɗauko ƙirarra. Sai Allah ya ce matansa. Ka kenan aure ne tsakaninsu, auren su tsakaninsu wato daidai ne, tunda Allah ya ce wa mar'atuhu, matansa. Gashi kuma kafiri ne, mushriki ne, amma Allah sai kira shi da matansa. Da wannan malamai suka ce da yau kafiri zai musulunta, a yau din na ce ya musulunta, to auren sa yana nan, ba sai an ce sai an sake ba. Ko da misali auren an yi shi irin aure na jahiliya, irin aure na kafirci, misali a ce wasu 'ya'yan matan kafin a yi auren aka fara tara su, to suna nan ba wani matsala a auren su, a 'ya'yansu ba wani matsala. To a kaddara ma a ce yin da ya faɗa ɗin haka ne, Kan cewa wai an ɗaura auren iyayenmu da Salatul Fati, amma mun zo muna zaginta. To sai ne idan an gina abu, idan mutum ya zo da wani abu na kuskure, shikenan sai ya zamanto dan ada an tafi akan kuskuren, sai ya zamanto yi masa inkari a yanzu ya koma shi ma kuskure, ya koma abun gori. Shi yasa nace wannan magana ce ta jahilci. Sannan su wanda suka zo da Salatul Fatih, su da me aka ɗaura auren iyayensu? Su wanda suka zo da Salatul Fati, shi Mahmud al-Bakri da Tijjani, da me aka ɗaura auren iyayensu? Kaga a irin kwaban wannan mutumin da ya tsallako layin da ba nashi ba, kaga a irin kwaban shi su ma auren mahaifiyan Tijjani da Muhammad al-Bakri akwai matsala, tunda ba karanta Salatul Fati ba. Domin Salatul Fati an same ta bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana shekara da 1400 da ɗoriya, wato 1300 da ɗoriya aka samu Salatul Fati. Kaga yanzu a irin jahilcin shi wannan mutumin da ya faɗo fagen da ba nashi ba, kenan duk auren da aka yi a can bayan na wato akwai matsala, tunda ba yi da Salatul Fati ba. In ka gangaro har kan shi Tijjani da Muhammadu al-Bakri, da wannan magana ce ta jahilci, da ka tsaya a layinka da yafi maka sauƙi. Amma duk wanda zai shigo layin mu faɗan mu da yan ɗarika, a fa bai da girma a gurin mu, duk girmansa ba kowa ba ne. Yawa, kowa ya taɓo sama, in dai zai shigo rikicin mu da yan ɗarika, wallahi ba kowa ba ne, kuma wallahi za mu bi ta kansa kowa ya shi. Yawa, shine gaskiyar magana. Ka tsaya ku ta cin haramun ɗinku da riba, ku je can ku kare da Ubangiji, amma lamarin addini ba naka ba ne. Yace wai kuma muna zagin Dan Fodiyo, wanda wannan maganan ƙarya ce. Ba wani Ahlus Sunna wal Jama'a da ya taba zagin Dan Fodiyo. Ina ga nan majalisin an karanta littafan Dan Fodiyo sun kai takwas ko kusan 10 ma. An karanta Sirajul Ikhwani, an karanta Wasiqatul Ikhwani, an karanta Bid'u Shaytaniya, an karanta Tariqul Janna, an karanta Kitabut Tauba, Hukumu Wilayati, Hidayatul Tullab, Nurul Albab, duk an karanta su a nan majalisin. Muna a Sunan Madura ba na Dan Fodiyo ba ne, ba nashi ba ne. So idan da muna zagin Dan Fodiyo muna kice, za mu rinka karanta littafansa? Bal ma ko da yaushe malaman suka ambace shi da alkhairi, da yaban alkhairi. Da haka wannan sharri ne mana. Mu ba mu zagin Dan Fodiyo, amma ba shi zai hana idan Dan Fodiyo yana da wani kuskure, in mun zo daidai kan wannan kuskuren mu ce Dan Fodiyo yayi kuskure, Allah ya gafarta masa, domin alkhairansa ko da yana da kurakuran sun ninninka kurakuransa yawa. Wannan kuma ba mu cire kowa ba, har sai Ibnu Taymiyya. Ba a nan majalisa aka ce Ibnu Taymiyya ya faɗa shi ma wurgarwa za a yi ba? Ai haka maganan take. In Ibnu Taymiyya ya faɗi maganan da ta saba wa Qur'ani da sunna, sai mu ajiye masa kayansa, mu ce Allah jikan Ibnu Taymiyya. Mu muna da bambanci da su. Su yan bid'a duk abin da shehu ya faɗa haka ne. To mu muna da bambanci, mu malaman mu ba haka ba ne. Yawa, mu malaman mu sun faɗa mukan auna maganar su da Qur'ani da sunna. Haka Imam Malik ya faɗa, ce idan na faɗi magana, ya ce ku bijirar da ita akan Qur'ani da sunna. Yace idan ta dace da Qur'ani da sunna ku riƙa, idan ta saba Qur'ani da sunna, ya ce ku yi jifa da ita. Kusan duka a'imma ɗin nan sun faɗi wannan magana. Imam Shafi yake cewa idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi. Yace duk lokacin da ga hadisi ya inganta to shine mazhabi na. Ma'ana ko na faɗi wani magana, to ku aje wannan magana ku koma kan wannan hadisin. Duka haka imma namu suke faɗa. Amma sabiya da zalunci sai ce wai muna zagin Dan Fodiyo. To wannan sharri ne. Sai kuma magana da ya faɗa na ƙarshe cewa duk wanda aka je yana raba kan musulmai a kama shi a kulle shi. To ba mu san wani irin raba kan musulmi yake nufi ba. Raba kan musulmi ya kar bid'a da ɗariƙa shine raba kan musulmi da shirka. To in wannan yake nufi, lallai faɗa zai yi da addini kenan. To lallai kuma Allah ba zai bar shi ba. In dai misali taɓa ɗariƙa da sukan Jawahirul Ma'ani da sukan waliyan ƙarya maƙaryata ire-iren su Inyasu da Tijjani, in dai shine raba kan musulmi, to wannan kan faɗa kake yi da musulunci, kuma wallahi Allah ba zai barka ba. Wallahi duk wanda ya faɗa da Ahlus Sunna wal Jama'a to ya jira lokacin sa. Manzo Allah ce inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idza akhadahu lam yuflithu. Annabi Allah yake cewa Allah yakan yi talala wa azzalimi, azzalimi zai ga yayi tatsiyansa sai Allah ya zuba masa ido. Manzo Allah ce amma fa idan Allah ya damke shi to baya kwacewa. Da haka akwai lokaci. Idan kana nufin taba dariƙa shine raba kan musulmai, alhalin ma ya raba kan musulmi da wanda ya ce a tsaya akan na annabin Allah, a tsaya a Qur'ani da sunna a fahimtar salaf, da wanda ya kirkiro bidiyoyi, wa ya raba kan musulmai? Wallahi wanda ya kirkiro bidiyoyi shine ya raba kan musulmi. Mu ba cewa muka yi a tsaya akan Qur'ani da sunna a fahimtar salaf.
Ayan ma muka ce kar mu gina ta akan fahimtar mu, sai fahimtar mu shigar da san zuciyar mu, a koma can fahimtar salaf wanda sun fi mu ilimi, sun fi mu fahimtar Qur'ani da Sunna, bal ma aikin da suka yi wa Qur'ani da Sunna mu kwatan kwata ba za mu iya ba. Sai muka ce a koma kai da wanda kuma ya ringa yayaye har mafarki ma ya shiga mana da shi addini, da ƙarerayin shehu ne shigar mana da su addini. Wa ya raba kan musulmai? Wallahi shi ya raba kan musulmi. Wanda ya ce a dawo kan Qur'ani da Sunna shine ya haɗa kan musulmi. Da aka cewa da kai wanda wato ya kasance yana raba kan musulmi, inda da irin wannan ma'anan kake nufi, to inna rabbaka labil mirsad, Allah yana jiranka, kuma mulkin kan nan na tenuwa ne. Ka gama tsiyanka, yan kwanaki ne za a neme ka a rasa, ka zamo tarihi insha Allah. Allah ya kare mu daga sharrin su. Lalle dariƙa dai ba za mu daina taba ta ba. Yawa, duk wasu karerayi da suke cikin littafan su mun ringa fitowa da su kenan. Kafirci da ke cikin Jawahirul Ma'ani da Al-Yaqutatul Farida, da Ad-Durratul Kharida, wato shari na Al-Yaqutatul Farida, da Rasail na Shehu, da rihilat na shirkoki da hayaniya da suke ciki, mun ringa fitowa muna nunawa kenan. Haka nan duk kwaban da sanasul jarima suka yi na misalan ƙarya, insha Allah mun ringa fitowa muna ce ƙarya kenan. Sai dai ku mutu insha Allah, ko ba za ku ci nasara ba. Allah ya rufa mana asiri. Kamar yadda na faɗa wancan sati, wato mun karanto ayoyi da suke nuna Allah subhanahu wataala wato ya daidaita akan al'arshinsa. Muka ce Allah subhanahu wataala ya faɗa a gurare bakwai a cikin Qur'ani akan ya daidaita cikin al'arshi, wanda mun ga malam duka ya kawo mana su. Summa stawa 'ala al'arshi, ar-rahmanu 'ala al'arshi stawa, wanda mun kawo muka ce fassaran da wato salaf suke yi wa istawa ala, wato shine ala wartafa'a wa sa'ada, suka ce shine ma'anansa. Ala wato ya ɗaukaka, ya wato ɗaukaka, wastaqarra sannan ya tabbata. Wannan shine fassarar duk salaf wato suke yi a wannan kalmar istawa alal arshi. Shi yasa ba a samu wani daga cikin salaf wanda ya canja wannan ma'anan ba. Idan na ce salaf 300 bayan lokacin annabin nan, ba a samu wanda ya canja wannan ma'anan ba. Shekara 300, duk wanda ya zo ya canja maka ma'anan istawa, ce ma'anan shi istaula, domin suna fassara istawa su ce ma'anan ta mene? Istaula, wato wai ya mamaye al'arshi ne, domin an ce ya daidaita ai an kamanta shi da ɗan adam. Duk wanda ya faɗi wannan maganan, ka ce ya kawo maka mutane da suka rayu shekara 300 na musulunci wanda ya faɗi irin wannan magana, wallahi babu shi. Mun yi musu tahaddi, wallahi babu. Shekara 300 na musuluncin nan da yi, ba a samu wani wanda wato ya fassara da istawa da istaula ba. Me yasa muka tsaya a 300 nan? Mun tsaya a 300 nan ne saboda da yaban da annabin Allah ya a wannan zamani, yace khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Annabi Allah ce mafi alkhairin karni, generation, shine waɗanda suka rayu a lokaci na. Manzo Allah ce ba a taba lokaci a duniya mafi alkhairin wannan lokacin ba, su ne sahabbai. Ba ce thumma alladhina yalunahum, sannan sai karnin da ke bin bayan su. In an cire shekara 100n annabi, to sa lissafo 100 da suka biyo baya. Manzo Allah ce thumma alladhina yalunahum, sannan sai waɗanda suke bin su. Wato 300 da manzo Allah ce su suka fi alkhairi. Kuma a wannan 300 duk wani malami da ya aiki a musulunci a wannan lokacin aka same shi. Manyan dai malamai waɗanda suka yi aiki wa musulunci. Yanzu da muka ɗauki masu kutubu sita ɗin nan, tun daga kan Bukhari har zuwa Nasa'i, Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, wa'annan mutum shidan kusan duka a wannan lokacin suka rayu. Ina ga ɗayan su ne mutu 303, shine Imamun Nasa'i, shine last ɗin mutuwa a cikin su, amma sauran duk ba su kai haka ba. Sauran duk sun mutu 100, kamar Bukhari 250, 256 ina ji Bukhari ya mutu da 56, Muslim 261, Abu Dawud 275, Imamu Tirmizi kusan shi ma wani abu kamar haka, dukansu 270 da kaza da 79, Tirmizi 79. Nasa'i kusan shine ya mutu a cikin su na ƙarshe, shine mai 300 da wato uku. In ka koma manyan malaman tafsiri da aka samu na musulunci, su ɗin ma haka ne. Ibnu Jarir ne Tabari yana cikin sahun gaba, shi da Imamul Fasirina, ya mutu 310, ba haihuwan shi ba, mutuwan shi 310. To shi yasa muke cewa alkitabu wa sunna ala fahmi salaf salih. Wa'annan su ne salafus salih. Hatta su Ibnu Taymiyya ba da suka zo, ba wani sababu suka zo da shi ba.
Abin da 'yan bayan nan suka tabbatar, Ibn Taymiyyah da suka ga ana ƙoƙarin lalata shi, shine fa suke ta yaƙi akai, suna cewa a koma kan maganan salaf. Shi yasa da aka samu wani mahaukaci ya zo akan ita wannan matsalan istiwa'i, ya ce ai duk sai Usaimin ne suka tabbatar da abin da sai Ibn Taymiyyah. Da muka zo yi masa raddi, sai muka ce to yanzu a ajiye Ibn Taymiyyah, kai ba ma Ibn Taymiyyah ba, duk wanda ke alaka da ɗaliban Ibn Taymiyyah mu ajiye su a gefe. Akwai Ibn Kathir, mufassiri ne, ɗalibin Ibn Taymiyyah ne, to mu ajiye shi a gefe. Muka ce Ibn al-Qayyim ɗalibin Ibn Taymiyyah ne, wanda Imam Ibn Hajar yake cewa da Ibn Taymiyyah bai yi komi a duniyan nan ba, zallan kawai wannan almajirin san da bari Ibn al-Qayyim, ya ce to da ya bar wa duniya komi. Sai da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya malami ne na fitan hankali. Akwai littafan da in ba malami ma ba sa ma fahimtar me yake faɗa a ciki. Ibn al-Qayyim shine ya rubuta nazami na aqida na tauhidi, har yau ba wanda ya rubuta waƙoƙi adadin wannan manzuman shi, kusan baituka 5,000. Har yau ba a samu wanda ya irin wannan ba a duniya. Ɗalibi da to duk mu aje irin wa'annan, irin su Zahabi, irin su Mizzi, duk irin su Ibnu Abdullahi, duk mu aje su. Muka ce bara ma mu ɗauko komai a gurin su ba, mu koma can. Muka ce a 300 farkon nan a ciki za mu masaranti. Muka kawo maganar Imamu Abu Hanifa. Kaga duk wanda ya tashi ai ba zai ce Imamu Abu Hanifa ɗalibin Ibnu Taymiyya ba ne. Muka kawo Imamu Shafi'i, Imamu Malik, a saman su kuma muka kawo irin su Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud, Zainab bintu Jahash, Aisha cikin sahabbai wanda suka tabbatar Allah yana sama ya daidaita kan al'arshin sa. Su Ibnu Taymiyya. Muka sako ƙasa irin su Ibnu Abi Dawuda, dan gidan Abu Dawuda mai sunan, irin su Imamu Darimi, muka kawo ire-iren su wanda Ibnu Taymiyya duka su Muhammad ibn Abdullah abubuwan da suka tabbatar kenan. To amma su da kin musulunci sai a ce ai Ibnu Taymiyya shi ya ce kaza, alhalin kuma ƙarya ne. Da haka fahimtar salaf ma'anan istawa shine wato ya dagu, ya tabbata, ya daidaita, shi da fahimtar salaf. Amma fahimta da muka kawo da suke cewa istaula bi ma'ana ya mamaye, suka ce a cikin wannan ma akwai mummunan magana. Suka ce domin duk lokacin da aka ce fulanun istaula ala kaza, wato ya nuna da aka gwabza yaƙi da shi kenan ya mamaye wannan gurin. Shin Allah al'arshin sai da aka gwabza yaƙi da wani ya mamaye wannan al'arshin? Haka ba mai faɗa haka sai kafiri. Sannan suka kawo baitin da suka kawo qadistawa bishrun alal iraqi, suka ce ma'anar shi istaula bishrun, wato Bishir ya mamaye Iraqi. Muka ce wa ya faɗi wannan magana? Malamai suka ce a kawo wanda ya faɗi magana, asali ba ma san wanda ya faɗi wannan ba. To kun ga illan bid'a kenan. Sun bar abin da ya tabbata a Qur'ani da sunna, sun je sun ko magana da ba a ma san wanda ya faɗe ta ba. Da haka dai wato wannan shine malam ya kawo mana har kusan guda bakwai. To bayan malam ya gama wannan, sai ya shiga wato ayoyi waɗanda suke da alaƙa da daidaiton Ubangiji, wato ayoyin da suke nuna Allah wato yana sama, ayoyin da suke nuna Allah subhanahu wata'ala yana sama. Bayan ya gama kawo maka ayoyin da suke nuna Allah yana sama, sai kuma ya fara kawo maka ayoyin da suke nuna Allah yana tare da bayinsa amma da iliminsa. Ta yi misali ka ce to tunda an ce Allah yana sama, ya ma'iyya take, ya tare da yake da bayinsa? Sai malam ya fara kawo maka eh, Allah yana sama amma yana tare da mu da ilminsa, domin ɗaguwa sama ne ba irin nawa ba. Mu yanzu misali in ka haura sama to baka ƙasa, ko ba haka ba? Baka tare da waɗanda suke ƙasa. Amma Allah yana saman sama, yana kuma tare da mu da iliminsa. Allah ya wuce sai ya zo da kansa waye tarayya da mu. To malam haka ya rinka kawo maka a jere. Da haka ne ya kawo maka Allah yana ya daidaita kan rashi, sai kuma ya ci gaba da kawo maka ayoyin da suke nuna Allah yana sama. To yana gama kuma sai ya ci gaba da kawo maka ayoyin da suke nuna duk fa saman nan da aka ce yake kuma yana tare da mu da iliminsa. Na'am, mun karanta ayan farko ranan, ya Isa, qala al-musannif rahimahullah, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Wannan ita ce ayan farko da malam ya fara kawo mana. Ya kawo ayoyi kusan guda shida waɗanda suke nuna Allah subhanahu wata'ala yana sama. Yace ya kai Isa, inni mutawaffika, lallai wato ni ne mai ɗaukar ranka, wa rafi'uka ilayya, sannan ni ne mai ɗaga ka zuwa gare ni. Kaga ɗagowa, rafi'uka ilayya, daga ina zuwa ina kenan? Kaga da ƙasa zuwa sama kenan. Ina ba ta an gane. Wanda wannan muka ce mutawaffika yana da ma'anoni guda uku, malaman tafsiri suna wato fassara shi da ma'anoni guda uku. Muka ce amma ma'ana ɗaya ba daidai bace, ma'ana biyu su ne mene? Su ne daidai. Muka ce ma'anan farko, inni mutawaffika yani qabiduka, wato ni ne mai damƙarka. Wa minhu qawlun tawaffa haqqahu ay qabadahu, sukan ce fulanun tawaffa haqqahu ay qabada haqqahu, wato ya damki hakkinsa.
Wato ya Isa, ni ne mai damƙarka, wato ni ne mai ɗauko ka. Ina fata an gane. To wannan ma'anan babu matsala a cikinta. Sai ma'ana ta biyu, wato mutawaffika ay munimuka, li'anna an-nawma wafatun, wato ni ne mai sanya ka bacci. Suka ce domin bacci shi ma mutuwa ne. Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jaratum bin-nahar. Allah ce Allah shine wanda ke wato sa ku bacci, yatawaffakum bil-layli, a cikin dare. Kun ga yatawaffakum, inni mutawaffika, kaga nan wato yana nufin mene? Bacci. To wannan ita ma ma'anan daidai ce. Suka ce sabiya da lokacin da Allah subhanahu wataala zai daga Annabi Isa zuwa sama, sai da ya wato sanya shi bacci. A lokacin da su Yahudawa suka yi ƙoƙarin wato kashe shi, sun gama shirya makirci, wato sun shigo gurin da yake, kamar yadda malaman tafsir suka kawo, a sahun gaba akwai Ibnu Kathir. Sun shigo wannan gurin, kafin su karo sai Annabi Isa yake cewa mutanensa, waye Allah zai jefo masa irin kamata mu tashi haka da haka da shirin tashin kiyama? A lokacin sai wani matashi ya miƙe. Annabi Musa Isa da ya kalle shi sai ya ce, ka kasa, ka yi ƙarami, zauna. Ya kara wannan maganan, ba wani wanda ya tashi sai shi wannan matashin, har sau uku. Annabi sai ya ce, to lallai kai ne. A lokacin sai Allah ya jefa wa wannan matashin fuskar Annabi Isa. Annabi Isa kuma sai ya shiga ɗaki. To yana shiga ɗaki sai Allah ya sanya shi bacci, sai ya ɗaga shi. Da haka Annabi Isa bai mutu ba. Wannan shine aqidar musulunci. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Allah ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su yi crossing din shi ba, ba su sa shi, ba su yi cross din shi ba, walakin shubbiha lahu. Allah ce sai dai an kamanta musu me kamansa, ba shi ba ne. Da haka Annabi Isa ana ɗaga shi, suka zo su samu wannan matashi, suka kama suka giciye shi. Da haka ba Annabi Isa suka giciye ba. Wannan aqida ce ta musulunci. Shi yasa wannan alaman cross, annabin Allah baya barin wani abu mai alaman cross a gidan sai ya lalata shi. Da haka mu ma sai mu riƙe wannan sunna ɗin. In za ka sai hula, ka duba ta da kyau. A sa akwai hululukan da gardawa suke ɗinkawa, na wasu ba san addini ba, kawai ɗinkin suke yi. Eh, ga an gama za ko kuma ga misali an yi aikin riga, katon cross a gaban rigar. To sai mun duba kar mu yawon aqidan wasu. Manzo Allah duk wani abu da ya gani na cross sai ya lalata shi. Da haka Annabi Isa lokacin Allah ya sa shi bacci, sai aka ɗaga shi zuwa me? Zuwa sama. Kaga wannan ita ma fassaran wato za ta tafi. Wasu suka ce inni mutawfika, wanda muka ce wannan ita ce ba daidai ba, shine cewa to mu ne muka ɗauki ranka. Muka ce wannan fassaran ba daidai ba ce. Sabila da sun kafa dalili da cewa wato Allah na cewa Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Wato Allah shine yake ɗaukar ran rayuka a lokacin mutuwansu. Kaga ya tawaffa, inni mutawaffika. Wato suka ce mu muka ɗauki ranka. Suka ce to wannan fassaran ba daidai ba ne, kuskure ne. Me yasa? Sai da Annabi Isa bai mutu ba. Aqida ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a, Annabi Isa bai mutu ba. Zai dawo a ƙarshen duniya, har gurin da zai sauka a Dimashq, Syria, sai da Annabi ya faɗa. Har daidai gate ɗin da zai sauka, Annabi sai da ya faɗi sunan wurin. Zai sauko, amma ba zai sauko a matsayin wato sabon annabi ba ne, zai sauko a matsayin mabiyin annabi ne. Shi yasa malamai suke cewa Annabi Isa annabi ne kuma sahabi ne. Shi mataki biyu yake da shi. Shi yasa wani malami da ya tashi rubutu akan sahabbai, Annabi Isa ya fara kawo. Na me ma'anan sahabi? Wanda ya haɗu da annabin Allah ya imani da shi. To annabin Allah lokacin da ya je Isra'i da Miraji, da ya sama ta biyu, ya haɗu da Annabi Isa. Suka gaisa, ya masa lale marhaba, sun haɗu. Da haka shine ma'anan sahabi. Da haka zai dawo a matsayin sahabin annabi ne, ba a matsayin wato sabon annabi ba. Domin annabin Allah shine Annabi Muhammad, shine cikamakin annabawa. Manzo Allah ce zai karya cross, zai kashe alade, sannan dole mutum ya yi imani ko kuma kisa, ba karɓan jizya. Sannan zai yi hukunci irin hukuncin da shari'a Annabi Muhammad, ba wani canjin shari'a. Sannan zai yi aure, dan har aka ɗaga shi zuwa sama bai yi aure ba. Zai yi aure in ya sauko, sannan kuma shi zai kashe Dujal. Dujal zai ta zagawa ban kasa yana barna, yana yaɗa barna, babban rasul jarima kenan. Kowa ko ina sai ya zagawa ban kasa. In ya zai ce sama ta yi ruwa, za ta sauko da ruwa. Ya ce wa ƙasa fito da tsiro, za ta fito. Shi za manzo Allah yake cewa ba a taɓa sharri a ban kasa irin zuwan Dujal ba. Za a yi ta imani da shi, za a yi ta bin sa. Zai ce sama ta yi ruwa, za ta yi ruwa. Ya ce ƙasa fito da tsiro, za ta fito da tsiro. Zai kashe ya raya. Za a ce ba taɓa bala irin shi ba.
Shi yasa manzo Allah ya ce ko da yaushe mun zo sallah mu ringa neman tsari da dujal in mun zo tayyan ƙarshe, domin ba a taba sharri a ban kasa irin shi ba. So Annabi Isa daga cikin ayyukan da zan yi dawo akwai kashe dujal, shi ne zai kashe dujal. Da haka nan muhalli shahid wa rafi'uka ilayya, wannan shine muhalli shahid din mu, wato ni ne daga ka ne zuwa wato gare ni. An gane? Ina ga wannan ma'anar ta fito fili. Aya ta gaba Allah ce barrafa'ahu Allahu ilayhi. A'a, ba haka ba ne, Allah dai ya daga shi zuwa gurinsa, zuwa gare shi. Lokacin wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah. Allah ce da faɗin wato su Yahudawa da suke cewa inna qatalna al-masiha, lallai mu muka kashe Masihu Isa ibn Maryam, wato Isa dan Maryam, rasulullah, annabin Allah nan. Wasu malaman tafsiri suka ce sun faɗa haka ne saboda da izgili, wato wanda kuke riya cewa wai shi annabin Allah ne, to mu muka kashe shi. Kaga wannan shi zai nuna maka irin sharrin wato ba Yahudi. Sun kashe annabawa masu ɗumbin yawa. Shi yasa Ibnu Kathir ya rawaito ya kawo a cikin tafsirinsa sun kashe a rana annabawa sama da 40 da wani abu. Annabawa a rana ba wai a shekara ko a iya a rana da kashe kusan 40 da ɗoriya. Masu wa'azi kuma a rana da suka kashe kusan 150. Wannan Yahudi kenan. Allah ya kare mu daga sharrin su. Da haka Allah yake cewa wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasul. Allah ce wa ma qatalu, ƙarya suke, ba su kashe shi ba. Wa ma salabuhu, ba sai kurosin din shi ba. Walakin shubbiha lahu, sai dai kawai an kamanta musu ne kaman shi, ne kaman shi ne suka kashe suka yi kurosin din shi. Walakin shubbiha lahum wa innal ladina, ƙarshe dai Allah ce bar rafa'ahu Allah ilayhi. A ƙarya suke, Allah dai ya daga shi zuwa gare shi. Kaga rafa'a ilaihi ya nuna Allah yana ina? Yana sama. Sannan Allah ce ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu salihu yarfa'u. Allah ce ilaihi, zuwa gare shi shi Allah yas'adu al-kalimu at-tayyib, daddaɗan zance yake haurawa. Wato duk wani zance da aka faɗa, duk wata kalma da aka faɗa mai kyau, to tana haurawa gurin Ubangiji. Kalma mafi kyau ita ce la ilaha illallah. Duk lokacin da mutum ya faɗa, to takan haura gurin Ubangiji a rubuta masa ya faɗe ta. Haka nan idan mutum ya ce subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, mutum ya karanta Qur'ani da Allah, haka Allah ce ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Haka nan aiki managarci Allah wato yana daga shi zuwa gare shi. Kaga wannan ta nuna ita ma Allah yana ina? Yana sama. Amma fa duk yan bidiya waɗannan kayoyin a gurin su duk shara ne. Sukan ce su gangaren ne a Qur'ani, amma tartilun ne bila faham, tartili ne ba fahimta. Ce ai ayan shi kaza sun haddace Qur'ani, amma kuma kamar sal himari ya hamilu asfara. Wannan duk tilawan ta banza ne in dai ba fahimta. Wallahi haddin Qur'ani ba ta lokaci ne. In dai mujarradin zallan ka haddace Qur'ani ne ba fahimta ba aiki, to ba amfani. Sai yasa manzo Allah ya faɗa hadisin Malik bin Sa'sa'a wanda zuwa cikin Bukhari, Annabi Allah ce an nuna masa wani mutum ana ɗaukan ƙaton dutse ana fasa kansa a cikin kabari. Idan aka fasa kanshi, kan ya rugurguje, manzo Allah yake cewa sai dutsen ya gangara. Kafin shi wannan mai fasa kan ya ɗauko dutsen ya dawo, kan ya haɗe, sai ya ƙara ruguza kanshi. Manzo ce haka za yuf'alu bihi ila qiyamis sa'a, haka za ta masa zuwa tashin kiyama. Karshe dai manzo Allah ya tambaya waye ake masa wannan, sai aka ce manzo Allah wannan shine wanda Allah ya karantar da shi Alqur'ani, bai tashi ya tsaya da shi da daddare bai yi aiki da shi da rana ba. Da ranar Qur'ani baya cikin aikinsa kwata-kwata, kawai ya dai karanta shi ta yi misali ya yi ta neman kuɗinsa da wannan Qur'ani, ya ta'akkalu bihi, yana neman abinci da shi. In ba haddan neman abinci ba, me yasa za ta ce wani ‘ya'yana kaza? In dai dan Allah ne wata ya ka nuna wa duniya. Har da ma ƙarya ce wai ga ɗan shekara 6 ma, wallahi ƙarya ne. A ce wai ɗan shekara 6, yaushe ma maganar shi ta zauna da ce ya haddace Qur'ani izu 60? Wallahi ƙarya ne. Kuma in dan Allah kai, to me yasa za ta yaɗawa? Sai ai kaza kaza, shi ne kadai. Har ma wanda ya tashi yana ko da ke wannan an ya faɗa wani Inyas, aka ce mutumin da ya tashi ya ce wai Allah ya yi wa Inyas abin da kowa annabawa bai yi ba. Wallahi haka ya faɗa. Ce ‘ya'yan shi ne aka samu wai mutum, ina ji ko 70 ne shi ma ko 100 ne, ce sun haddace Qur'ani. Sannan wai an samu wanda suka karɓi musulunci a wurinsa, ba a taɓa samun wani annabi wanda adadin nan suka karɓi musulunci a wurin shi ba. Ya faɗi wannan magana. Allah rufa asiri.
In kuma an zo an yi maganan annabi ko san annabawa su tsoma baki, har ma su ce ku ne makiya annabi. Ɗazu na ji wani a cikin su yana cewa, yana kare maganan Tijjani da ke cewa, a Inyasa da ke cewa, man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil kulli bila buhtani idh annani khalifatu Tijjani mawhibatan min Ahmad al-Adnani, min Ahmad al-Adnani. Yana kare wannan magana da Tijjani ke cewa man yuhibbuni, wato duk wanda ya ganni, wa man yarani, wa man yuhibbuni, duk wanda ya so ni, wa man yarani, duk wanda ya ganni, fi jannatil khuldi, wato dan aljannatul khuldi ne, bila buhuta ne ce ba tare da kiran ƙarya ba. Kai dai iz annani khalifatu Tijjani, saboda da ni ɗan khalifan Tijjani ne, shi kuma Tijjani mauhibatan min Ahmad al-Adnani, wato wani kyauta ne daga Annabi Muhammad Ahmad Adnani. Da ya zo shi wannan malamin bidan sai yana karo wannan magana, ya ce ai su jahilai ne ke sa suke musu wannan magana. Ai ga manzo Allah yana cewa duk wanda ya ganni, bari dai mu kunna magana, yana ga ya kawo wani hadisi wanda insha Allah za mu yi zama na musamman akan wannan hadisin da ya kawo. Bari mu dan sashi a gurguje mu komo karatun mu, dan ina so mu ji maganan kai tsaye, kar rage masa ko in kare masa kan.
In izala fahimta ki da Shehu Ibrahim ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani idh annani khalifatu Tijjani mawhibatan li Ahmad al-Adnani. Sai suka ce gashi fa ya ce in an gan shi an shiga aljanna. A'a, manufar ya ga ma'aiki ne, duk wanda ya gan shi shi ma ya ga ma'aiki, wanda ya ga ma'aiki.
Wai manufar ya ga ma'aiki ne, da haka duk wanda ya gan shi shi ma ya ga ma'aiki. Na'am.
Fita daga wuta. Ka shigo cikin Jami'ul Turmizi, hadisi ne na Jabir ibn Abdullah al-Bajali sallallahu alaihi
Kaga sunan hadisi, sunan sabin hadisin ma da ya faɗa ba daidai ba ne. Kuma wannan shine yana cikin manyan malaman hadisin su. Wai Jabir bin Abdullahi al-Bajali, ba wannan sahabin. Akwai dai sahabi Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, amma ba Jabir ibn Abdullahi al-Bajali. Kuma wannan yana cikin manyan malaman hadisin su.
Musliman ra'ani aw ra'a man ra'ani, ya ga ma'aikin ya kuɓuta daga wuta. Ka shigo cikin Jami'ul Turmizi, hadisi ne na Jabir ibn Abdullah al-Bajali sallallahu alaihi wasallam da ya ce la tamassu naru musliman ra'ani aw ra'a man ra'ani.
To shine ka wannan hadisin wani annabi yana cewa wuta ba za ta shafi musulmin da ya ganni ko ya ga wanda ya ganni ba. To shi kuma ya ga annabi, shi in ya to ba mu sa ina ya gan shi ba. Eh, duk da ya ce ya gan shi, har a Faransa ma ya ce ya ga annabi, kuma ƙarya ne, ƙarya ne, bai ga annabi ba. A kaddara ma mu ce hadisin ya inganta, ballantana hadisin akwai makala akan shi, hadisi ne da'ifi wanda ke cewa wai rubuta ba za ta shafi wanda ya ganni ko wanda ya ga wanda ya ganni ba. Malamai da yawa sun ronanar da hadisin, suka ce ai akwai kafirai suka ga annabi, me za a ce a kansu? Abu Lahab dan uwan annabi ne, baffan annabi ne, jinin annabi ne, amma dan wuta ne, sayasla naran zata lahab. Abu Jahal dan uwan annabi ne, amma Allah zai ce zuqu innaka antal azizul karim. Ga Utbah ibn Rabi'a, dan uwan annabi ne ba Quraishi, ya ga annabi. Uqbah ibn Abi Mu'ayth dan uwan annabi ne ba Quraishi, amma dukan su yan wutan jahannama ne, kuma sun ga annabi. Kaga zancen cewa wai wanda ya gani wuta ba za ka kama shi ba, ai asali hadisin ma ya saba a waƙi, ya saba wa haƙiƙa, ya saba wa haƙiƙa. To dan ya kare maganan wato wannan shehun san, to ina haka ne, me yasa mu kuke kafirta, muke cewa marƙiya annabi, amma mun gan shi ko ba mu ga in yasu ba? In dai maganan gaskiya ce, ya ga annabi, da haka duk wanda ya gan shi dan aljanna ne, to ai mu mun gan shi, ko ba haka ba ne? Ashe maganan dama ƙarya ne, me yasa mu aka ware mu? Kaga kenan maganan ƙarya ce. In dai haka ne, to duk ku haƙura, mu ma yan aljanna ne, tunda wallahi mun gan shi, mun ga hoto, mun ga bidiyo, wasu kuma a cikin dattijai ma sun gan shi asalin wato a fili haka. To wannan haka harkan bid'a take, Allah kare mu daga hayaniyansu. Na'am, da haka wal amalu salihu yarfa'uhu. Wannan ya nuna Allah subhanahu wataala yana sama, domin Allah ya ce daddaɗan magana yana haurawa zuwa gare shi, sannan kyakkyawan aiki yana ɗaga shi zuwa gare shi. Kaga ya nuna mene?
Allah yana sama. Allah ce ya Hamanu buni li sarhan la'alli ablughul asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba. Allah ce ya Hamanu, ya kai Hamanu, inji Fir'auna kenan. Wa qala Fir'aunu, ya kira ministansa kenan, Malam Hamanu kenan, malami ne. Yawa, ai shi Fir'auna kusan duk wasu matsiyata an tara a fadan shi. An tara matsiyacin malami shine Hamanu, an tara babban mai kuɗi shine mene? Qarunu. Ga kuma shi Fir'auna babban mai mulki. Shi yasa Annabi Musa ya sha wahalan gaske. Wannan mutanen su suka sashi a gaba, jabberin mai mulki, matsiyacin mai mulki, ga kuma malamin sa wanda sai ya dan jawo masa ayoyi yake barnan shi wani sa'in, ga kuma babban mai kuɗi. Shi yasa manzo Allah ko cutar da shi aka yi sai ya ce rahimallahu Musa faqad udhiya bi akthara min hadha fa sabara. Sai ce Allah ya ji kan Musa, an cutar da shi da sama da haka amma yayi haƙuri, ni ma zan yi haƙuri. Daga an iya abu annabi Allah sai ce Allah ya ji kan Musa. Zai tuna, kar ku manta ba akwai annabi Isa tsakaninsa da Musa ka ji kan annabi Musa, amma sai gaji ya ce Allah ya ji kan Musa, ya sha wahala a abin nan. To shi ya Fir'auna shine kira Hamanu yake ce ya Hamanu ibni li sarhan, wato a gina min gini mai tsawo, la'alli ablughul asbaba, tayyu wato zan isa zuwa ga hanyoyi da suke sama. Asbab jami'i ne na asbab, wato yana nufi at-turuq, wato tayi zan isa hanyoyi da suke sama, fa attali'a, sai in leko ila ilahi Musa, zuwa ga ubangijin Musa, wa inni la adhunnuhu kadhiba, domin fa ni ina zaton kaman ƙarya yake min da ya ce yana da Allah yana sama. Shi yasa da wannan malamai suka ce hatta shari'o'in baya sun tabbatar da mene? Allah yana sama. Domin annabi Musa ya ce wa Fir'auna Allah fa yana sama. To shine Fir'auna ya kira Hamana ya ce to amun dogon beni. Wasu malamai suka ce ya faɗa haka ne dan izgili, irin yana izgili wa annabi Musa, to bari in haura in ga ubangijinka. Wasu kuma suka ce a ba izgili ba ne, da gaske yake yi, yana so a masa dogon gini tunda Musa ya ce ubangijinsa yana sama, to yana so ya haura ya je ya hango wato ubangijin annabi Musa. Wannan ayan ta nuna mini Allah yana sama. Ga Fir'auna ma yana tabbatarwa. Ku dai duba irin kafirci irin na Fir'auna, har ma yana cewa masa dogon gini a abin nan. Amma ga katan malamin bid'a da rawani, amma bai fahimci wannan saƙon ba. Amma ga Fir'auna ya fahimci wannan. Allah ya ji kan dakta. Lokacin da ake tafsirin suratul Namli ya ce ga fa wani tsuntsu wanda duk ya fi shahunan ɗarikan nan fahimtar aqida. Kuma wallahi haka ne. Wallahi huɗu huɗu ya fi duk shahunan ɗarika fahimtar addini. Yace wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah innaha kanat min qaumin kafirin. Yace na tarar da ita, ita da mutanen suna sujjada wa rana kuma bayan Allah. Yace ka su kan kafirai ne. Tsuntsu ne fa yana Allah yasjudu lillah. Me yasa ba za su yi sujjada wa Allah shi kadai ba? Me yasa ba za su yi sujjada wa Allah? Tsuntsu ne ba yake faɗin wa'annan maganganun. Amma rasul jarima ba an faɗa masa sujjada ba, kuma ya ce wai al'adar mutanen ne. Amma kafirci, ka yadda ai kafirci a gare ka, ka je kuma al'adar mutane. To akwai wani hoto da kwanan nan ake ta abin, wasu na ce AI ne. To ko da AI din ne, wallahi nan gaba babu amincin mutanen nan ba za su zo su ringa sujjada wannan gurin ba. Wallahi za su iya sujjada tsaba. To suka masa yana raye ma, ballantana yanzu suna ga yana kusa da Allah, kawai duk saƙon su in sun isar zai abin nan, zai isar musu. Shi yasa sun masa sujjada wannan gurin, wallahi ba abun mamaki ba ne. Wallahi tsab za su iya masa sujjada wannan mutanen. Saboda rashin sanin addini. Kuma duk wani abu da aka yi na kafirci, to wallahi yana da percentage 100%. Duk wanda ya zo wani kafirci a gurin kabarin sannan, wallahi Allah sai ya bashi kamishin a kai. Sai ya da shi ya buɗe wannan ƙofar inda an kai shi makabarta gurin kowa da kowa. Shin za a zo a masa wani abu da ya saba wa abin nan? Da kabarin ma ya ɓace a wannan gurin, da ba wanda ya san abin nan, da ya shiga cikin addu'an bayin Allah. Amma sa aka zo aka birne shi a cikin masallaci, wanda kabarin tuntuni aka yi tun yana raye sa aka masa. Yanzu tsaban barna an yi tiles wa kabarin, an sa masa tiles, an masa kyale-kyale, duk ana shirin kawai dai a fara bauta gadan-gadan. Ta yi misali yan wannan lokacin ba za su bauta musu ba, amma yan baya da za su zo fa, yan baya da za su zo fa. Ta yi wannan karantarwar da ake na aƙida a baya babu ita. Kuma wallahi daga an rasa karantarwa a garin nan na aƙida, to wallahi za a fara bautan mutumin. Wallahi Allah ya kare mu daga sharrinsa. Da haka wannan ayan ta nuna Allah subhanahu wata'ala wato yana sama.
La'alli ablughul asbab. Akwai yan uwa da suka kawo mana ziyara daga Jigawa, sun zo daura da ɗaliban Jami'atu Malik Khalid, wato suke nan, suke a garin nan, sun zo suka ce za su kawo mana ziyara nan gurin. Akwai ma kusan kasida da ɗaya daga cikin su ya rubutawa dakta, Allah ya ji rai. Insha Allah kafin mu rufe za mu ɗan ba su wato dama su kaddamar bi iznillah. Na'am. Asbab as-samawati fa ila ilahi Musa ce zan bi hanyoyin sama domin ina so in leko ubangiji Musa, in haura in gan shi. Wa inni la adhunnuhu kadhiba, sai yana fa ina zaton ƙarya yake mun da ya ce yana da Allah yana sama. Allah ya ce a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur. Allah ya ce shin yanzu za ku amince wanda ke cikin sama an yakhsifa bikumul arda, wato wanda ke saman sama, an yakhsifa bikumul arda, wato ya girgiza ƙasa da ku, fa idha hiya tamur, ya zamanto gashi tana wato ittirabi, tana girgizawa. Za ku zo Allah ya muku haka? Lalle Allah ba za mu so ka mana haka ba, muna tuba. Muhallin shahid, a amintum man fis sama. Allah ce yanzu za ku amince wanda ke saman sama wato ya girgiza ƙasa da ku, fa idha hiya tamur. Am amintum an yursila alaikum hasiba, ko za ku amince wanda ke sama wato ya jefo muku da azaba daga sama? Fasata'lamuna kaifa nadhir. Allah ce da sannu za ku san yaya gargaɗi na yake. To wannan ayan tana tabbatar da ita ma Allah yana saman sama. Abubuwan da za mu duba a cikinta, akwai wani ɗan bid'a da na ji da zo ke ce amintum man fi sama, wato za ku amince wanda ke sama, wato wai ana nufin mala'ika ne ba Allah ba ne. An yaksifa bikum al-ard, kama akwai tabargaza, suna da mungun tabargaza, wai mala'ika ne ba Allah ba. Da haka amintum man fi sama, za ku amince wanda ke sama, ya ce wai mala'ika ne ba Allah ba. To kaga wannan karkatar da tafsiri ne na wato a haƙiƙaninsa, ta'awili ne wanda babu wani dalili a kansa. Kusan malaman musulunci mufassiruna ba wani wanda ya taɓa irin wannan tafsirin ya ce mala'ika ake nufi. Shi ma mu ƙara ba su asamin shekara 300 nan na musulunci ba samu wanda kai gangara har 400 ma, kai gangaro har 500. Ai da ma a ɗan baya baya ne aka fara samun masu barna irin su Zamakhshari. Akwai wani mufassiri da ake ce masa Zamakhshari, Imamu Zamakhshari, ba mu'tazili ne, rikakken ba mu'tazili. In ka zo ta nahiyar tafsiri wurin fitar da adabin Qur'ani da zauƙin Qur'ani yana sahun gaba gaba, amma a babin aqida zero yake, sufur ne. Idan ka zo ire-iren su Razi, Fakhruddin Razi, yana da tafsiri ana ce masa Mafatihul Ghaib, shi ma akwai barna sosai a cikin tafsirinsa. Shi kuma ba ash'ari ne, wai haka yana raddi wa mu'tazila a cikin tafsirin shi, amma fa shi ma kwaban da ke cikin tafsirin shi yasa ne ke cewa fi kullu shay'in illa tafsir. Yace a cikin littafin akwai kowace irin hayaniya, sai dai tafsiri ne babu a ciki. Ga kuma littafin na tafsiri na Razi kenan. So shi ire-iren wa'annan su ne suka ringa zuwa suna dama lamura, ire-iren su wato Ibnu Atiyya, shi ma ba ash'ari ne. To haka aka ringa samun waɗanda suke ɗaukowa daga gurinsu suna ɗauka wannan aqida. A misalin ka ɗauki Imamul Qurtubi, yana cikin jigajigan malaman sunna, amma shi ma a babin sifofin Ubangiji ya faɗi warwas. Imamul Qurtubi mai Aljami'u li Ahkamil Qur'an, shi ma a cikin tafsirinsa abin da ya shafi ash'ariyanci, abubuwan da ya ringa tabbatar da sifofin Ubangiji. Sai za yanzu dan bid'a in zai tawilin sifan Allah, ba za ka taba ji ya ce Ibnu Jarir ya ce ba, ba za abin nan. Alhalin a duniyan tafsiri kowa idan an kira masu tafsiri to kowa almajiri ne a kofan Ibnu Jarir da Tabari, kowa almajiri ne. Ka haɗa duk mufassirai na duniya na can daɗin asalin mufassiran su wannan da muka ambata, su Razin, su wasu su Zamakhshari, su Ibnu Atiya, su Al-Makki, su Al-Mawardi, su Abu Hayyan, su wane ne, su Ibnu Kasir, duka almajirai ne, muridai ne a ƙofar Tabari. Dukkan su a yan bayan nan ba wanda bai ɗauko a tafsirin Tabari ba. To yanzu dan bidiyon yabo yana bayani akan sifofin Allah, ba za ka taɓa jin ya ce kala Tabari ba, saboda da zai burma wa kan shi wuka ne. Tabari yana cikin a'immatun min imamun min a'immati ahli sunna wal jama'a, ba salafe ne ko ba wani matsala tattare da shi, kuma shine shugaban masu tafsiri. Amma ba na ka taba ji dan bid'a ya zo ya ce kala Tabari. Inda ka ji ya ce Tabari, To ba a babin tabbatar da sifan Allah ba. Idan misali zai ɗauko wani tafsirinsa ya ce to Tabari ya ce kaza, amma a babin wato sifofin Allah ya dai sun ce Zamakhshari ya ce, Abu Hayyan ya ce, Razi ya ce, wane ne, Qurtubi ya ce, amma ba za ka taɓa abin nan ba, ba za ka taɓa ji sun kawo wannan ba. Da aka cewa wai man fi samai ana nufin mala'ika ne, ba za ka taɓa samun wani mufassiri tabbatacce wanda duniya ta yadda malamin tafsiri ne wannan fassaran ba, babu. Idan mutum ya fara ka sai mu ce to mu ɗauko tafsirin Ibnu Jarir, Jami'ul Bayani fi Ta'wili Ayil Qur'ani, ya mutu 300 wato da goma ne, sai mu ce ɗauko mu fassara mu ji mi wato mi Tabari ya fassara, ya Tabari ya fassara. Akwai Abul Laysin Samarkandi, yana tafsiri Al-Bahrul Ulum, ko kuma kafin nan akwai Wahidi, ire-iren su ya suka fassara aya. Wannan su ne a sahun farko farko, irin su Al-Baghawi mai Ma'alimut Tanzil, Qiwamu Sunna kenan, Imam Al-Baghawi shi ma yana cikin manya-manyan salafawa, duk da shi ma dan samu tafsirin shi dan samu matsaloli kaɗan, amma ɗan kaɗan ne. Da haka babu wani salaf da ya taɓa fassara shi. Sannan bugu da ƙari, ai Qur'ani shi yake fassara Qur'ani. Malamai suka ce hanyar da tafi kowanne kyau wurin tafsiri shine a fassara Qur'ani da Qur'ani. Da haka tafsiri mafi kyau a sahun farko da malamai suke farawa shine tafsirul Qur'an bil Qur'an. A fassara Qur'ani, a ɗauko aya sai a ɗauko wata 'yar uwanta aya ta fassara ta. Akwai wannan a cikin Alqur'ani abin nan. Allah ce wa akharuna murjauna li amrillah. Sannan su ma Allah ya karɓi tuban su, wasu daga ciki waɗanda suke fatan lamarin Ubangiji. Ta yi misali ka ce to su waye waɗannan wanda suke fatan samun ramin Ubangiji? Sai Allah ce wa ala thalathati alladhina. In ka ɗauko ala thalathati sai ta fassara maka mene? Wa akharuna murjauna li amrillah. Maliki yawmiddin, Allah shine mamallakin ranar sakamako. To ina ne yawmiddin? Sai Allah ce wa ma adraka ma yawmiddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Ihdina siratal mustaqim. Me ake, wata hanya ce siratal mustaqim? Ulaika ma alladhina an'ama Allahu, man yuti Allah wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin wash shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Shine siratal mustaqim. Da ka tafsiri mafi kyau shine a ɗauko aya ta fassara aya. To wannan ayan mu ɗauko aya ta fassara mana ita, amintum man fis sama. Allah da ya zo karara cikin suratul Nahl sai ya ce afa aminal ladina makaru sayyi'ati an yaksifa Allahu bihimul arda. Akwai wani shubuha nan? Allah bai da kanshi karara. Ai nan Allah ce man fis sama'i, wanda ke sama. Ke za suka ce ai ana nufin mala'ika ne. To ga nan Allah ce wato mene? Afa aminal ladina makaru ay yaksifa Allah. Allah ce waɗanda suke mummunan ayyuka, shin wato za su amince ay yaksifa Allahu bihimul arda, Allah ya rufta ƙasa da su? Kaga amintum man fi sam ay yaksifa bikumul arda. Shin akwai sauran magana? Mu'tazila da suka ce wa kallama Allah Musa taklima, sai suka ce ma'anan ayar wa kallama Allah Musa taklima, wai ma'anan ayan kenan. Sai suka yi wato ta'tili, okay, suka yi taharifin ayan. Wa kallama, maimakon wa kallama Allah, Allah yayi magana da Musa magana, Allah ba shi maganan ba. Sai suka ce idan an ce magana ai dan adam shi yake magana, ba haka ake nufi ba. Wai ma'ana shine wa kallama Allah Musa taklima, wai Musa yayi magana da Allah, wato magana kenan Musa ne yayi magana mene, ba Allah ba. Sai ya ce Allah, Allah sai zamanto shine mene, maf'ulun bihi. Kallama Allah Musa, Musa shine fa'il, Allah kuma shine maf'ulun bihi. Maimakon Allah shine fa'ilu, Musa maf'ulun bihi, sai suka juya. Sai aka ce to akwai gunda za mu kama ku, mu aje wannan mu ɗauko ta aya. Allah ce walamma ja'a Musa limiqatina, sai Allah ce wa kallamahu rabbuhu. A lokacin da Musa ya zo miƙatin mu, sai ubangijinsa ya magana da shi. Shin za ku iya tawilin wannan? Wa kallamahu rabbuhu, shin wannan za a iya juya ta? Da haka ita ma wannan in kace man fis sama ana nufin mala'ika ne, sai mu ce maka to gana Allah ce afa aminal ladina makru sayyiati ay yaksifa Allahu bihim al-ardh. Mas'ala ta farko kenan. Sannan mas'ala ta biyu, amintum man fis sama. Shin me ma'anan man fis sama? Ana nufin Allah yana cikin sama? Abinda ayan take nufi kenan. Lallai Allah baya cikin sama.
Don wasu kan ɗauka kamar saman ita ta zagaye Allah, alhalin ina ba haka ba ne. Ita kanta saman Allah yana saman sama. Haka asar na Ibn Mas'udin ya nuna, ya ce kowace sama tsakaninta da yarwanta tafiyan shekara 500 ne. Ka nemi abu mafi gudu to sai ya yi shekara 500 ya je sama ta ɗaya, haka nan sai ya ƙara tafiyan shekara 500 ya je sama ta biyu. Ibn Mas'ud yake cewa a saman bakwai ɗin nan akwai al'arshi. Yace tsakanin al'arshin ai akwai ruwa, tsakanin wannan ruwan da saman bakwai Ibn Mas'ud yake cewa tafiyan shekara 500 ne ita kanta saman. Sannan a saman ruwan akwai al'arshi, wanda tsakanin al'arshin da ruwan tafiyan shekara 500 ne. Wanda shi wannan al'arshin manzo Allah ce da za a ɗauki kursiyin Ubangiji, ba Allah ce wasi a kursiyu samawati wal ardu ba, gun da Allah ke sa diga-diga shine kursiyu. Manzo Allah ya cewa da za a ɗauko kursiyin sa a jefo shi kan al'arshi, to da zai bace akan al'arshin kaman ka ɗauki tsakuwa ka jefa ta ajeji. To Ibn Mas'ud yake cewa tsakanin wannan ruwan da al'arshin tafiyan shekara 500 ne, sannan a sama al'arshin kuma akwai Ubangiji, wato ya daidaita daidaito wanda ya dace da zatinsa. Da haka kenan Allah yana saman sama. Kenan fi bi ma'ana nan gurin mene? Ala. Fi ta zo da ma'anan mene? Ala. Domin na'am, domin fi takan zuwa da ma'anan ala a larabci, fi sai ta zo ma'anan uku. Kenan ma'anan shine a amintum man ala sama'i, shin za ku amince wanda ke saman sama? Suka ce saboda da fi takan zo da ma'ana ala a larabci. Fir'auna ya ce wala usallibannakum fi juzu'in nakhli, ya ce lallai wallahi zan giciye ku fi juzu'in nakhli. Kaga fi bi ma'ana ala juzu'in nakhli, wato zan gice ku akan tankan dabino. Kaga ba yana nufin mene cikin tankan dabino ba, ai ba cikin tankan dabino zai abin nan su ba. Sannan Allah ce qul siru fil ardi, shin Allah yana nufin ku tona ƙasa ku yi tafiya a cikin ta ne? Kaga qul siru mene alal ardi. Ina fata an gane. Da haka wannan shine ma'anan wato man fis sama. Afwan. Jayyid. Wasu kuma suka ce wato as-sama'u bi ma'ana al-ulu. A amintum man fis sama, wato za ku amince wanda ya ɗaukaka. Suka ce as-sama'u bi ma'ana al-ulu. Ina ba ta an gane. Domin a hatta a wato a cikin Alkur'ani ya zo as-sama'u bi ma'ana abin da ke sama. Allah ce anzala minas sama'i ma'an. Amma shi yasa su a larabci duk wani abin da ke sama da kai suna kiran shi da mene? As-sama. Hatta shi wannan hadirin ana kiran shi da mene? As-sama. Kina Allah ce anzala minas sama'i ma'an, wato Allah shine saukar daga sama. Ana nufin can sama ne? Ana nufin mene? Hadiri. Wato Allah shine yake saukar daga hadiri ruwa, tunda hadiri mene? Yana sama da mu. Da haka suka ce man fi sama ma'anan shi wato wanda ya ɗaukaka. Kaga ba ana nufin wanda ke cikin, wanda ya ɗaukaka. Ina fata an gane. To duk ma'anan mun ɗauka biyu, mun ce fi bi ma'ana ala, wato man ala sama, ko kuma wanda ya ɗaukaka, duk ma'anan za su je, ba wani kuskure a ciki. Amma fasara ce yana cikin sama, sama ita ta kewaye shi, wannan kuskure ne. Domin huwal qahiru fawqa ibadi, Allah yana kan bayinsa ne, ba wani abu daga cikin bayinsa wato da ya sha makance Ubangiji. An gane? Na'am. Ina ga insha Allah za mu tsaya akan daidai wannan ayan, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Za mu tashi akan wannan aya idan mun zo a darasi na gaba. Ana nuna mu saura minti 10. Insha Allah za mu tsaya nan, za mu tashi a nan. Allah ya kawo mu nan sati. Duk da wani sati insha Allah muna fata akwai baki da za mu yi da za su zo su mana muhadara a nan insha Allah. Wasu ɗalibai da suke karatu a Jami'atu Malik Khalid, akwai da katira a cikin su, akwai kuma wanda ba su kai da katira ba. To insha Allah za su kawo mana ziyara, mu sai dai mu dan yi ta'aliki kawai bi iznillah. Amma dai mun zo darasi na gaba nan za mu tashi. Malam, bismillah, tafaddal. Amma kafin malam ya abin nan, bismillah, kafin malam ya gabatar abin da zai gabatar, akwai mai tambaya a cikin wato karatukan mu da muka abin nan? Akwai mai tambaya ko neman ƙarin bayani? Na'am. Na'am. Eh. Inni mutawaffika. Eh. Na'am. Na'am.
Qabiduka, muka ce inni mutawaffika, inni qabiduka, wato ni ne mai damkarka, ko inni munimuka, wato ni ne mai sanya ka bacci. Muka ce wannan fasarori guda biyu sun yi, amma dai da take cewa ni ne na ɗauki ranka, muka ce wannan kuskure ne, amma Annabi Isa bai mutu ba. Na su'alun akhar, ba wani tambaya? Jayyid, wa alaikum salam. Na'am, dan taliki akan wancan maganan shi wancan gwamna. Na'am. Na'am. Sai ya haɗa mukabala, shine adalci. Mana ce wancan gwamnan da ya zo ya duro cikin abubuwan da ba su shafe shi ba, inda shi adali ne sai ya haɗa mukabala. Abu da ban kore shi, abin da muke faɗa shine yan siyasa suna so su shiga tsakaninmu da yan ɗari ko kawai su haɗa mukabala. Wanda aka kore shi kenan ya hana shi karantarwa. Yan prison ɗin ne ba a tura shi prison. Mu abin da muke faɗa kenan. Amma dama sun san ba zai yiwu ba, sun san dama ba hujja ba, suna addini akan hujja ba ne. Wallahi dan bid'a in dai da sauran hankalinsa to ba zai taɓa yadda ya zauna da Ahlus sunna ba. Duk dan bid'an da kaga ya zauna da Ahlus sunna to ɗayan biyu, in ma wawa ne, akwai ɗan rashin hankali a tattare da shi, in ma kuma ya taro su shubohi yana ga za su iya kai shi. Amma ba haka masu wayan cikin su yanzu Abdul Jabbar ba yin da ba yi da shi a tattauna yake ba. Saka Kasim Hoto har gida ya same shi, littafin fa da ya rubuta da kansa wa, amma wai sai dai a bashi abubuwan da ake kuskure ne ya je ya bahasi a kai, wai sai a zo a tattauna. Kenan littafin ya abin nan ɗinsa bai bahasi a kan shi ba kenan. In za ka kaddamar da littafi ba kai bahasi ba, yanzu bahasi da ake irin na ɗalibai na jami'a, ba da katira za a ɗebo su ta maka tambayoyi a ciki ba, tambayoyi ba za ta maka suna faɗuwa kamar daga sama. Kuma in dai kai ka rubuta ka yi bincike, dole ka ta kare kanka, dole ka ta ba da ansa. To amma wai shi ya yi rubutun sai dai a bashi mas'alolin, in ya je zauna ya yi bahasi zai a zo ya tattauna. Wai shi Shekal Kasim ya yi bahasi, wai sai da kai bahasinka. Alhalin Shekal Kasim a cikin kwana ɗaya ma ya karanta littafai ya cire wannan matsalolin, ya ce ga hayaniya guda 117. To dan bidan yana da wayo, ba yadda ya zauna da Ahlus sunna wal jama'a, ba sa yadda. Yanzu ko irin wa'annan yaran garin nan ba an yi an yi zauna da su ba sun ki, an yi an yi an yi an yi zauna da su sun ki. Sai dai kawai su zo su yi zage zage su ce ai sun ritsa Ibnu Taymiyya, alhalin da yawa ba sa iya karanta maganar Ibnu Taymiyya daidai. Wala da yawan su inda Allah ya kama su, in sun ɗauko littafai Ibnu Taymiyya su saradi, wala tun daga karantawa ba su iya karantawa daidai, wala tun daga karantawa. Kuma wani abin ma za ka samu kwata-kwata ba ma maganar Ibnu Taymiyya ba ne. Za ka samu Ibnu Taymiyya ya ɗauko maganar wani malami, maimakon su ce wani malami ya ce kaza, sai su ce Ibnu Taymiyya ne faɗi wannan magana. Da haka shi wannan gwamnan in dai adali ne kada ya shiga wannan matsalan, ba tashi ba ne, tunda shi bai iya jawo aya ko hadisi ba. Yawa ya haɗa mukabala. Na'am, wa alaikum salam. Sai ya yi musu haka ne, ai dama haka ne, ko a nan garin ba haka suka dinga yi ba, haka suka dinga zuga gwamnati, haka suka dinga zuga su. Su kuma da yake akwai rashin hankali ya suka shigo cikin faɗan. Dama su haka suke, ai abin da suka soyi a Kano kenan, suka dinga zuga gwamnatin Kano. To amma ita alhamdulillah ta yi adalci da ta haɗa muƙabala, suka ce ya zo ya faɗi dalilansa akai, kuma da ya fito da dalilansa ba a masa komai ba. Alal aqalli ta yi adalci ta wannan gurin. Amma mu nan garin ai ce za a yi muƙabala, wanda sun san za a yi muƙabalan lallai ba yin da za su kama Dakta akai. Ƙarshe ma sai aka ce amma fasa muƙabala, daga nan kawai sai kamu aka koma wanda ko Fir'auna wato bai yi haka ba. Yanzu Fir'auna lokacin da Annabi Musa ya fito da maciji ya ce lallai wannan babban boka ne, me yan fada suka ce a dakantar da shi, arjihu wa akhahu wa ba'ath fil madaini, wani gurin wa arsil fil madaini hashirin ya atuka bi kulli sahirin, wani gurin ya atika bi kulli saharin, duk wani kwararren mai sirri a ɗauko shi. To me yasa a nan garin ba a ɗauko duk wani kwararren ɗan bid'a ba su kura Dakta wannan lokacin? To sun san wallahi tallahi ba abin nan. Ƙarshe aka ce kawai sai freezing, an gama na nan duniya, saura na can lahira. Duk da na duniya ma ba a gama ba, eh, da sauran kallo. In an je can kuma sai a je gurin da la zulmal yawma, a ranar ba zalunci insha Allah. Wasu abubuwan da ba suke ɓoye ba mu sani ba, Allah ya ci gaba ya fito da su a wannan ranar. Allah ya rufa asiri. Na'am, jayyid. Ina ga insha Allah zan ba wa malam dama ya gabatar da abin sakar makalla.
Ya matsalar shi.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أهل الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Kamar yadda Malam Albani ya gabatar, mu dai ƙananun ɗalibai ne, wannan munasabar daura ta kawo mu wannan gari mai albarka, kuma muka halarci wannan majalisi. Kamar yadda malam ya bayani, wannan majalisi na Dutsen Tanshi Majalis, dutsen harbin bid'a da shirka da kuma tabbatar da tauhidi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wannan majalisi albarka, ya riko da hannun jagororinsu. Mu'assas kuma na wannan majalisi, Allah muke roƙo ya ji kansa ya masa rahama. Insha Allah zan wuce kai tsaye yan abiyat ɗin da na zo da su, duk da ba za a rasa gyararraki na ilimi ba. Ga mu ga mashayikh nan dai, muna ta buƙatar gyararrakin insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Aqulu fi shi'ri: ya ainu judi bid-dumu'i takarrumi, wabki imam al-haqqi khayra muallimi. دكتور إدريس مضى متبتلا لله يسعى في هدى وتقدم، نشر العقيدة في البلاد بعزمه، وأقام صرح الحق دون تهيب. كم بدد الظلماء نور بيانه حتى غدا كالشمس بين العنجم. 30 عاما في الجهاد مجاهدا لا يخشى بعث معاند متجسم. 30 عاما في الجهاد مرابطا لا يخشى الطغاة ولا رؤوس جريمة. أحيا القلوب بنور وحي صادق، وأقام وأمات بدع الجهل بالتفهم، والعلم يشهد أنه في أهله بحر تلاطم بالمكارم والعلوم. اليوم ودعناه والقلب اكتوى حزنا عليه مع الدموع السجم. اللهم اسكنه الجنان بفضلك العالي مع المختار خير مقدم، واغفر له.
Wa alaikum salam. Na'am. Eh, ko za a ɗan Malam, to ko za ka ɗan yi taliki a ɗan gurguje ko? Eh, ka ɗan fassara ta a ɗan gurguje insha Allah. Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Larabcin shi akwai kwari sosai a ciki.
To dai kamar yadda malam ya magana, ba zai wuyi a fassara ta komai da komai ba saboda lokaci, amma insha Allah za mu ya gwargwado a ɗan taƙaice. Baiti na farko ina cewa: ya ke idaniya, ki zubar da hawaye kuma cikin karamci, ki yi kuka saboda rashin shugaba wanda yake tsaye akan gaskiya, shine Dr. Idris. Na ce ya tafi ya koma zuwa ga Allah. Wannan mutum ne wanda yake tsaye a cikin bautar Allah dare da rana, yana nufin Allah maɗaukakin sarki da ayyukansa, sannan kuma yana tsaye akan shiryarsa. Nashara al-aqidata fil bilad bi azmihi, ya yada tauhidi da aqida a dukkanin garuruwa na musulunci da azmar da Allah maɗaukakin sarki ya masa. Sannan kuma ya kafa turke na gaskiya ba tare da zigza ba. Sannan muke cewa sau nawa bayanin dakta wannan yake cike da haske da hikima ya yi rugu-rugu da azzalumai. Wannan in suka ji muryarsa ko suka ji sautinsa, gabansu na faɗuwa. Sannan hatta gada ka shamsi bainal anjami, har sai da ya zamto kamar rana a tsakanin taurari.
Idan rana ta fito, duk wani tauraro haskensa zai gushe. Sai muka ce 30 aman fil jihadi mujahidan, ya shafe tsawon shekara 30 yana yin jihadi. Wannan taukidi ne ɗaya kalmar. Lam yaksha ba'sa mu'anidin mutajassim, baya jin tsoron dukkanin wani mai taurin kai, ko da yana da ƙarfi na faɗa ko ƙarfi na mulki, dakta baya jin tsoronsa. Muka sake maimaita baitin, ya shafa shekara 30 fil jihadi murabitan, yana mai haƙuri da juriya akan cutarwar da ake masa. Lam yaksha la yaksha tughata, baya jin tsoron dukkanin wani ɗagutu, wala ru'usa jarimatun, da dukkanin wani ra'asul jarima. Sannan wa'azinsa da saƙonninsa suna rayar da zukata, sabida me? Aya ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke fitowa daga gare shi. Haka duk wani mumini zai tasiri a cikin zuciyarsa. Sannan kuma ya ƙwanƙwashe bid'a tare da yin bayani, ba wai da jan ido ko misalai ko wani abun nan ba, a bayani dalla dalla za a yi har ka gane bid'a bid'a ce. Wal ilmu yashhadu annahu fi ahlihi, shi kansa ilimi da kansa yana ba da shaida dakta ma abocinsa ne. Dan duk hasadar mutum bai isa ya jarraha dakta a ɓangaren ilimi ba, domin mu shaida ne masail da yawa zai shiga zai yi bayani kuma a fahimta, hujja dai an gama insha Allah. Shi ɗin wani kogi ne wanda ya cika da kyawawan ɗabi'u, makusantansa sun ba da shaidar haka. Sannan kuma da ilimomi kala-kala mutafanni. Al-yawma wadda'anahu wal qalbu iktawa, a yau kuma mun yi rashin sa, babu shi a cikin mu, zuciya ta yi ƙuna. Huznan alaihi, muna nuna baƙin ciki na rabuwa da shi, tare da kuma zubar da hawaye wanda yake mai yawa. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya shi a cikin aljanna da falalarka. Aljannar kuma maɗaukakiya muke roƙa masa, ya Allah. Ka haɗa shi da manzo sallallahu alaihi wa sallama khaira muqaddam, shine mafi alkhairin duk wani abun koyi. Duk wanda zaka bi ba manzon Allah ba shirme ne. Sai a ƙarshe muke sake cewa, ya Allah, ka gafarta masa, ka masa rahama, rahama mai faɗi, sannan ka sanya shi a cikin aljanna maɗaukakiya da ni'imomi. Wannan abin da ya sauka kenan na ɗan tarjamar ta abu guje saboda yanayin lokaci, amma insha Allah ga mashayikh nan, dukkanin kurakurai akwai sosai saboda da'ufanci na neman ilimi. Mu har yanzu da ifai ne, ɗalibai ƙanana. Insha Allah za mu samu gyararraki, kuma insha Allah za mu karɓa mu samu mu gyara zuwa nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan a taƙaice ita ce wato ma'anonin baitukan malam da ya abin nan. Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin dai ba wani abu, za a kira sallah bi idhnillah. Na'am, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.